Ni ina tare da Kwankwaso, ina tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir. Duk inda alƙiblarsu ta yi su biyan, ni a nan nake. Ko da nasara ko babu nasara, muna tare da su. Wannan shekarar da ta zo, ai mun kawo abubuwa na ƙudurce-ƙudurce a cikin majalisa. Yanzu alal misali, kaga na kawo ƙuduri cewa, alal misali, kafin mu zo wancan NYSC, a ga cewa kowace jiha an kyautata musu, an kyautata camp ɗinsu, ya zamana cewa yara suna zuwa su samu wajen nan a cikin aminci, kuma akwai security Da kyakkyawan yanayi.
Kyakkyawan yanayi.
Akwai inda zaka gani sai an rufe makaranta ba a basu. Na kawo ƙuduri na cewa akwai abin da ake cewa polyurethane, abin nan da ake sa pack da ake cewa ake zuba abinci. Ka san wannan abin is cancerous, yana da kansa a ciki, yadda ake
Kamar yadda ake take away.
Kamar yadda ake take away, cewa NAFDAC ta duba ta gani me isa har yanzu ake yin shi a Najeriya bayan ga abin da aka faɗa. In ya so majalisa ta zo da magana a kan shi, wanne legislation, wace doka za mu kawo, za a yi banning ɗin shi gaba ɗaya ne a ko kuma modifying ɗin shi za a yi. Na kawo ƙuduri cewa masana'antu na textile industries, a ga yadda za a federal government ta farfaɗo da su.
Ƙera sutura.
Ma'aikatan da suke yin sutura shine a textile na tufafi, ka gane? A ga yadda gwamnatin tarayya za ta tallafa da kuɗi daga banki, yadda zai zamana ma'aikatan nan an farfaɗo da su. Kuma lallai cewa a ga yadda za a rage shigo da tufafi daga ƙasashen waje. Da lokacin mu da muka san jiya muka san yau, in ka duba 60s, 70s, ma'aikatan nan su ne ma'aikatu 24 hours ake aiki a textile, amma yau babu. Ka gani? To wannan shine. To sannan idan ka dawo, ala misali, yanzu ka ganin ga bayan ka nan a hanya, muna ga ina yin hanya tsakanin Veterinariya ta kwana Veterinariya zuwa Hauran Wanki. Hanya ce wacce ake gata nan, muna ganin aikin ake. Za mu ɗauki hanya nan daga police station, za ta dira kan titin Ɗandago. Za mu ɗauki hanya daga a can hanyar Bayero University, inda ake cewa Ado Bayero Road, za ta isa har zuwa masallacin Ɗan Sarari. Mun yi ajujuwa guda wajen 10 wani abu a cikin wannan ƙaramar hukuma. Sha'anin majalisa sha'ani ne wanda yake in ka duba duk ɗan majalisa da yake ko ta tarayya, that is majalisar wakilai, ko kuma majalisar dokoki ita ta jiha kenan, ana zaɓar ɗan majalisa ne akan abu uku: akan wakilci, that is abin da ake cewa representation, ana cewa law making, sannan kuma ana cewa oversight. Wato wakilci shine kana wakilcin yankinka, law making yin doka, oversight kuma bibiya na aikace-aikacen majalisa. To shi abu ne wanda a turanci ake cewa is relative, ai da abin da ka duba cewa me ake alfahari da shi. Amma duk ɗan majalisa wanda yake nan, ai abin da zai alfahari shine waɗannan abubuwa, saboda za ka same shi cewa a'a, ya kawo wasu ƙudure-ƙudure, ya kawo wasu sauye-sauye a cikin majalisarsa da yake. Wato abin da yasa nake ɗauko maka wannan, saboda domin jama'a su san bambancin majalisa da su executive, da kuma cewa menene shi kanshi aikin ɗan majalisa. Saboda mutane sun tafi shi aikin ɗan majalisa ka zo ka ce a raba mutane kuɗi ko a raba babura ko a raba wani. A'a, shi ɗan majalisa mutum ne wanda zai kare mutuncinka, zai wakilce ka, ya kare mutuncin ƙasa, ya kare mutuncin yankin shi da ƙabilar shi da zuriyar shi baki ɗaya. To amma gaba ɗaya mu mutanenmu mun tafi akan wannan project aka zo aka yi, an gina asibiti ko an gina hanya ko an gina. Duk wannan ba aikin ɗan majalisa ba ne, aiki ne na executive. Wato aiki ne na ɓangaren, alal misali, a ɓangaren zartarwa, gwamna ko shugaban ƙasa ko kuma ciyaman na ƙaramar hukuma, saboda su ne waɗanda doka ta sahale musu, wanda ake ba su kuɗi duk wata domin yi wa mutane, domin yi wa al'ummarsu aiki. Amma shi ɗan majalisa, wayancan abubuwan da na lissafa maka shine aikin ɗan majalisa, kuma shi ake yi.
Wato ko da jin wannan bayanan naka suna gwada cewa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale sun aika wanda ya dace, domin ya san aikin da yake yi. Kamar wasu ƙudurce-ƙudurce ko ƙuduri ka gabata a gaban majalisa waɗanda suka yi fice, kuma kake ga cewa waɗannan ƙuduran Ko kuma ƙudurin za su taimaka wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da jihar Kano da Najeriya?
To ai irin wannan shi yasa na faɗa maka na ce abu ne wanda ake cewa is relative, ya danganta ga inda mutum ya kalle shi. Mu mutanen mu abin da suke kallo majalisa, ka ba da babura, ka ba da keken ɗinki, ka yi kaza. Me kake a can? Wanne wakilci kake musu? Ba su damu ba. Wanda kuma kaga ya san wasu abubuwan, a'a, me wane ya yi a can, wanne tashi yake contributing debate na canza tsarin Najeriya, wanne tashi yake contributing a wani abu na rayuwa. To shine abin da nake faɗa maka yanzu. Alal misali, idan ka zo in ka ɗauka ka doka ka ce ok, yanzu a yi doka a Najeriya in za a ɗauki 'yan sanda 10,000, kowace ƙaramar hukuma a bata mutum 10. Idan kowace ƙaramar hukuma za a bata mutane 10, ai kaga already an samu mutum 7,740 kenan. Ai kaga abu ne na ci gaba.
Sosai.
Saboda mai abin da ake sai ga an yi kashin dankali, an kawo maka Okonko, a ce mutumin Gaya ne alal misali, ko mutumin Dawakin Tofa ne, ko mutumin Kura ne, ka gane?
An yi kudindini.
A yi kudindine. To amma idan aka zo aka kasa aka ce kowace karamar hukuma za ta ba da goma goma ɗin nan, ai kaga abu ne wanda yake za a samu equity a Najeriya baki ɗaya. Kano da muke da ƙananan hukumomi 44, za mu samu alal misali a mutum 440. Bauchi da take da ƙananan hukumomi 20 alal misali, za ta samu mutane 20. FCT da take da ƙananan hukumomi kusan guda shida, za ta samu mutum shida ne. Ka gane?
Kaga an yi raba daidai.
An yi raba daidai.
An yi adalci.
Shine abin da ake cewa equity, adalci kenan. So idan ka duba a irin wa'annan, shine abin da ya kamata a ce 'yan majalisu suna yi. Bama na a majalisa ta takwas mun kawo wannan ƙudurin cewa lallai a ɗauki 'yan sandan nan based on mutum goma goma kowace jiha. In ya so aka ɗauki mutum 7,740, ka gane? Kuma a Gwale mun samu mutum 10. A wannan koma mata a cikin hukuncin shi wani ɗaukan da za a yi, an zo kowace ƙaramar hukuma an ɗauki mutane 12 biyu. To irin wannan duk shine aikin majalisa, wanda za ka tsaya ka dage ka ga cewa ka kwato wa 'yancinka abin da ya dace.
Turan ka daɗe, bayan wannan ɗin ma a nan kukan dawo ku taɓa wancan ɓangaren da kake magana, a taimaka mutane, a musu empowerment haka da koya musu sana'o'i da ba su jari. Kun ɗan yi irin waɗannan abubuwan, me ya ja hankalin kuka taɓa wannan ɓangaren?
To ai Abin da za ka duba, abin da na faɗa maka, ai duk in ka duba me ya kawo ake yin wannan, ai dan majalisa ba wani kuɗi ne yake cewa gashi ko albashin shi ko ba. Umaru Musa Yar'Adua, Allah ya ji kanshi, shi ne lokacin shi aka kawo cewa a dinga ba 'yan majalisu wani kuɗi wanda za su a kai ma'aikatu. Kowane ɗan majalisa ya ce yana so a yi masa kaza, yana so a yi masa kaza. Alal misali yanzu ni, alal misali, wannan shekarar ba na son ɗauko waccan, wannan shekarar da ta zo, ai mun kawo abubuwa na ƙudurce-ƙudurce a cikin majalisa. Yanzu alal misali kaga na kawo ƙuduri cewa, alal misali, kafin mu zo wancan NYSC, a ga cewa kowace jiha an kyautata musu, an kyautata camp ɗinsu, ya zamana cewa yara suna zuwa su samu wajen nan a cikin aminci, kuma akwai security Da kyakkyawan yanayi.
kyakkyawan yanayi.
Akwai inda zaka gani sai an rufe makaranta ba a basu. Na kawo ƙuduri na cewa akwai abin da ake cewa polyurethane, abin nan da ake sa pack da ake cewa ake zuba abinci. Ka san wannan abin is cancerous, yana da kansa a ciki, yadda ake
Kamar yadda ake take away.
Kamar yadda ake take away, cewa NAFDAC ta duba ta gani me isa har yanzu ake yin shi a Najeriya bayan ga abin da aka faɗa. In ya so majalisa ta zo da magana a kan shi, wanne legislation, wace doka za mu kawo, za a yi banning ɗin shi gaba ɗaya ne a ko kuma modifying ɗin shi za a yi. Na ka ƙudiri cewa masana'antu na textile industries, a ga yadda za a federal government ta farfaɗo da su.
Kera sutura.
Ma'aikatan da suke yin sutura, shine a textile na tufafi, ka gane? A ga yadda gwamnatin tarayya za ta tallafa da kuɗi daga banki, yadda zai zama na ma'aikatan nan an farfaɗo da su. Kuma lallai cewa a ga yadda za a rage shigo da tufafi daga ƙasashen waje. Da lokacin mu da muka san jiya muka san yau, in ka duba 60s, 70s, ma'aikatan nan su ne ma'aikatu.
24 hours ake aiki a textile, amma yau babu. Ka gani? To wannan shine. To sannan idan ka dawo, alal misali, yanzu ka ganin ga bayan ka nan a hanya, muna ga ina yin hanya tsakanin Veterinariya ta kwana Veterinariya zuwa Hauran Wanki. Hanya ce wacce ake gata nan, muna ganin aikin ake. Za mu ɗauki hanya nan daga police station, za ta dira kan titin Ɗandago. Za mu ɗauki hanya daga a can hanyar Bayero University, inda ake cewa Ado Bayero Road, za ta isa har zuwa masallacin Ɗan Sarari. Mun yi ajujuwa guda wajen 10 wani abu a cikin wannan karamar hukuma. Ga Kajeji SS Sani Mai Nage nan, za ka ga ajujuwa. Ga wasu nan a nan Ɗiso, makarantun Islamiyya ne, makarantar Malam Baffa, an je an yi musu. Ga nan Hausawa, su ma an je an yi musu. To haka dai za mu ci gaba.
Daman na so na taɓo ma wannan batun na ilimi, kasancewa kusan babban taken Kwankwasiya shine yaɗa ilimi a tsakanin al'umma.
To ai na gaji mai gidana, na gaji shugabana. Ba abin da nake so a rayuwata illa ga na kyautata harkar ilimi. To shi yasa muke yin wannan makaranta. Wancan lokacin har former speaker Yakubu Dogara na kawo, ya zo karamar hukumar Gwale ya buɗe mun makaranta. Na yi makaranta a can wacce ake cewa Duka Wuya, kuma speaker Yakubu Dogara shi ya zo ya buɗe. To wa'annan ma ba mu buɗe su ba ne saboda ka san akwai 'yan abubuwa ne tsakanin gwamnatin tarayya da 'yan kwangila. 'Yan kwangilan nan duk sun ƙi miƙa aikin nan saboda mai ba a biya su kuɗin su ba. To shi kuma a bisa ka'ida kaga ka biya mutum kuɗin shi, sannan ka zo ka yi amfani da abin da ya yi. To shi yasa su ma ana biyan kuɗin su. Mun so littattafai wajen guda 40,000 wanda za mu raba yara 'yan primary school. Kuma za mu zo mu taron nan, ga ajujuwa shida nan a Sani Mai Nage, mai yiwa a nan zami ko kuma inda dai shi education secretary za mu haɗa tare da local government chairman, mu zo mu ga cewa a ina zami, saboda ta shafi ƙananan makarantu, wato na primary schools.
Yanzu kusan an ci zango na farko a wannan wato zubi na majalisa, majalisa ta 10. A zango na biyu da za a shiga, wanda shine zai kai mu ga kakarar zaɓe na shekarar 2023, mai wato 27, mai al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da jihar Kano za su sa ran ji daga gare ku?
To ai in kai maganar, ai ka gani ba ni zan yi assessing kaina ba wannan wajen.
Ina nufin cewa me kuke shirin yi a waɗannan shekaru 2n da za a tunkara nan gaba?
Abin da mutum zai yi? Ni yanzu A wannan shekara tamu ta 2025, in Allah ya sa federal government ta fito da budget, tunda har yanzu muna budget din 2023 da 2024, ba a fara 2025 ba. A harkar nan ta 2025 ina da gine-ginen asibiti, ina da empowerment wanda za mu ba mutane kuɗi, za mu ba da jari, za mu ba da ɗan abun hawa da keken ɗinki, alal misali, a gani. Amma dai irin waɗannan
To akwai sharɓar romo kenan na demokuraɗiyya.
Insha Allahu rabi. Ka san matsalar ba kai kake da control ba, ba kuɗin nan ake ɗauka a baka ba, wa ake bawa? Ma'aikata za ka ce ina son ki sai mun kaza, ina son ki mun kaza. Ita kuma ma'aikatan nan idan an kawo mata kuɗi, sai ta ce maka to shikenan, ga abu kaza nan an yi na wane. Matsalar da muke fama da shi, federal government ta kasa funding budget ɗin nan. Kuɗin nan ba ta biyan 'yan kwangila su mana aiki. Ni ina cikin wanda na faɗa victim na wannan abun. Yau mun fara rijiyoyin burtsatse. Akwai rijiya a unguwar Dabai, akwai rijiya a nan Gwale, wanda suka manya irin masu sola, duk an kasa gamawa wata nawa. Alal misali, akwai abubuwan da za su kawo duk an kasa kawa saboda me? Gwamnati ta kasa biyan kuɗin nan. Ba mu san me yake kawo haka ba, amma in Allah ya sa an kawo duk wannan abu, za mu ɗauka mu ba mutanen mu.
Kuma wannan biyan kuɗin ba wasu ake warewa ba haka a ce 'yan jam'iyya kaza a fifita su?
Rashin ba a cikin majalisa ba a ɗan jam'iyya kaza, ɗan jam'iyya kaza. Ita cikin majalisar tarayya, in ka shiga majalisa, to babu zancen cewa kai ɗan wannan jam'iyya ne, kai ɗan wannan jam'iyya ne. Abu ake baki ɗaya. Kuma idan abin bai zo ba, to sai ka gani an sami kuskure. Yanzu alal misali, akwai grant na 'yan makaranta mutum 50-50 da aka bayar. Yanzu yawanci akasarinmu a cikin Kano mu 24, mutum ɗaya ne ya samu. Amma na an samu kuskure, kuma daga sati da ya wuce ana gyarawa, insha Allah za a gani da an samu, tunda muna ta bibiya. So ka san wani abun kuma abu da yawa, mu 360 ne. Wani abun ya zo, wani abun ka ga cewa an samu kuskure, an ce to dole sai da bibiya, sai an yi man to man a yi wasu abubuwan yadda ake faɗa.
To A wajen bibiyar nan, a sakan 30, wasu suna ga kamar wajen bibiyar haɗa kai kuke misali da 'yan jam'iyyar APC ko wata jam'iyyar.
Don a ƙasa a ga kamar.
Ai na faɗa maka, a cikin majalisa babu zancen APC, PDP ko kowace irin jam'iyya. Kai ɗan majalisa ne, kai ɗan majalisa ne, haka abin yake.
Minti ɗaya na ƙarshe, yanzu akwai guguwa da ta taso ta jam'iyyar ADC, idan muka taɓa batun siyasa kenan, kuma a gefe guda jam'iyyar APC a nan Kano suna nan suna ta shiri ganin cewa a 2027 idan ta zo, gaba ɗaya sun tafi da kujerunku. Me za ka ce?
To, ni a cikin wannan mulki Allah ne yake bayar da shi, ba wani yake bayar da shi ba, kuma babu wanda ya san me 2027 za ta haifa. Amma ni ina tare da Kwankwaso, ina tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir. Duk inda alƙiblarsa ta yi su biyan, ni a nan nake. Ko da nasara ko babu nasara, muna tare da su. Amma fata mu samu nasara a ko'ina muke. Kuma duk inda Kwankwaso ya tafi, in Allah ya da tafiyar nasara ce. Yadda ake cewa dokin nasara dokin ƙarfe, Kwankwaso, to muna tare da shi, madugu kafarsa kafar mu.
Wato kuna jaddada fatan ku na shekarar 2027 ya zama shugaban ƙasar Najeriya?
Allah ya bashi, muna fata, a wajen Allah muke nema.